Babban abin kunya shine soja da ike kasancewa kamata i kare ƙasa, i yaƙi wata ƙasa, amma kuma shi ake amfani da shi ko ike amfani da damar da yake da ita i yaƙi ƙasarsa don san wata biyan buƙatarsa ko ta waɗansunsa. To amma da yake Allah cikin rahamaniyarsa, akwai wasu kuma waɗanda ba sojan ba, kamar 'yan sandan da kake faɗa, su kuma gashi sun kama su. To akwai abin kunya da ya wuce wannan? Me amfanin soja? In an magana a ce da soja ne ke juyin mulki, ɗan sanda bai taɓa yin juyin mulki ba. To kuma wannan fa ba farau ba. Emefiele, tsohon gwamnan Central Bank, sojoji ne suka rinka bashi kariya. Kuma 'yan sandan farin kaya ne suka rinka neman su kama shi. Amma kuma sojoji suna zuwa suna gadin sa. To wace irin musifa ce wannan? To wanne irin mulki ne wannan? Wace irin siyasa ce? Wace irin dimokuraɗiyya ce wannan? Ai wannan abubuwa ne wanda ya kamata dukkan masu hankali, masu ilimi, masu imani, masu mutunci su haɗa kansu tunanin menene ya faru ne a ƙasa ne, me muka yi wa Allah, wani sako muke yi, ya za mu daina, ya za mu hana wayanda suke yi.
A baya-bayan nan akwai wani gagarumin kame da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi na wani mai safarar makamai a wannan jiha, wanda a lokacin da suke gabatar wa 'yan uwa manema labarai shi ya yi maganar cewa jami'an tsaro, wato sojoji ne suke masa rakiya ko su suke ba shi kariya har ya kai ga zuwa ya yi kasuwancin waɗannan makamai nasa. Me Alhaji zai ce akan wannan batu?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato ni daman ina da cikakken imani cewa duk lalace duniya ba a rasa na Allah. To babban abin kunya shine soja da ike kasancewa kamata i kare ƙasa, i yaƙi wata ƙasa, amma kuma shi ake amfani da shi ko ike amfani da damar da yake da ita i yaƙi ƙasarsa don san wata biyan buƙatarsa ko ta waɗansunsa. To amma da yake Allah cikin rahamaniyarsa, akwai wasu kuma waɗanda ba sojan ba, kamar 'yan sandan da kake faɗa, su kuma gashi sun kama su. To akwai abin kunya da ya wuce wannan? Me amfanin soja? In an magana a ce da soja ne ke juyin mulki, ɗan sanda bai taɓa yin juyin mulki ba. To kuma wannan fa ba farau ba. Emefiele, tsohon gwamnan Central Bank, sojoji ne suka rinka bashi kariya. Kuma 'yan sandan farin kaya ne suka rinka neman su kama shi. Amma kuma sojoji suna zuwa suna gadin sa. To wace irin musifa ce wannan? To wanne irin mulki ne wannan? Wace irin siyasa ce? Wace irin dimokuraɗiyya ce wannan? Ai wannan abubuwa ne wanda ya kamata dukkan masu hankali, masu ilimi, masu imani, masu mutunci su haɗa kansu tunanin menene ya faru ne a ƙasa ne, me muka yi wa Allah, wani sako muke yi, ya za mu daina, ya za mu hana wayanda suke yi. Zo mu ga cewa mun tattara kayan mu gaba ɗaya, mun tare a gidan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yaya za a yi duk wannan karanta mu kauɗe ta bisa irin tsarin da Allah ya aiko annabi da shi, wanda ya koyar da bayin Allah na ƙwarai tun da kan waɗanda suka musu halifanci zuwa waɗanda aka zo kan tabi'una tabi'u tabi'una, mu ga komai mun ɗauko shi mun ɗabbaka. Amma a zo a ce sojojin da ake tsammanin za su yi mana wato kariya daga ɓangarorin ƙasashen ko'ina, a zo a ce kuma su ne za su yaƙe mu. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa cewa so Najeriya tana yaƙi da wata ƙasa ba, sai dai yaƙi da kanta. To shi irin masifa ce wannan? Wannan ga wannan babban bala'i ne wanda ya kamata a ce duk wani mumini mai tsoron Allah, mai tausayin bayan Allah, ya tunanin me wannan, ya aka yi haka? Tun da dai akwai waɗanda yake a cikin 'yan sandan masu ɗamara da 'yan sandan masu farin kayan wanda suke da masu ɗan dama-dama a cikinsu. To sai mu yi tunani, ai da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi, daga baƙi-baƙi gara ɗan fari-fari, har Allah ya kai mu ga ɗora hannayenmu akan fari fat, mu samu tsarkakan mutane daga dukkan wani ɓangarori na jami'an tsaro da dukkan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da malaman addinin Islama. Ya kasance a zo a gaya za a yi, tun da ƙasar nan ta mu duka ce, duk wani bara gurbi Wanda ya kasance maimakon ya tutiya da shi ɗan ƙasar nan ne, i kare ta, i kare kowa nata, ya kasance yaƙata yake, yake yaƙa dukkan mutanen ƙasa. To kuma kaga ai mun san yanzu duk wani mai mulki ne ko mai riƙe da kowane irin mukami zai zo ya ce maka wai ƙasarsa zai wa sata kuma ya je ya ɓoye wata ƙasa, rayuwa nawa zai yi? To kamar yadda wani malami ne yake faɗa wanda ake ci sawa social media, yake cewa da wuya wani mai mulki a Najeriya ya zama ɗan aljanna. Tun daga kan kansila har zuwa kan shugaban ƙasa na kowane lokaci, saboda irin abin da suka na ta'annati wanda Allah zai turke su, ina amanar da Allah ya ɗora musu, ya za su? Saboda shi tsarin Allah, shi duk irin saɓon da kai na tsakaninka da shi, matuƙar ba sha kai ne Allah ba, kana iya tuba taubatin nasuha ya yafe maka, amma zai yafe maka haƙuƙon al'umma ba. Ko ni kaɗai Abdulkarimu Ɗayyabu, bana da na iyayena da na 'ya'yana, abin da aka yi mana zalunci a ƙasar nan zai iya hana duk wani mai mulki shiga aljanna in ba ya nemi afuwa ta na masa ba. To balna mu miliyan 200 da wani abu, miliyan 200 ake mana irin wani cin kaca na zalunci, ake kashe mutane, ake luwaɗi, ake maɗigo, ake duk fasadin da yake akwai na rape, a rinka wato tozarta mutane, ana ɓata tarbiyyarsu, ana shaye-shayen cocaine, ana gangi a gidajen gwamnati, ana kisa, ana sata, ana zage-zage, cin mutunci da sunan mulki. Wani irin mulki ne wannan? Allah ya wadaran wannan mulkin, Allah ya gaggauta canja mana wannan daga abubuwan da suka fi alheri na tsarin Allah. Amma wannan musiba da me take kama? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ka gafarta mana, ka yi mana dukkanin masifun nan da bala'ai da bakin ciki da bacin rai.
Amin. Ka yadda da wancan magana da shi wancan malami yake yi kenan na cewar da wahala shugaban.
Ya ai ba ko kai da ko kar ka yadda, tunda Allah ne ya ce duk wani iba amana sai ya tirke shi, ya tambaye shi a ina amma ya aka sarrafa amana na baka. Kuma in duk duniya suka ce sun yafe maka, mutum ɗaya ce ba yafe maka ba, za ka shiga aljanna ba. Bashi, in ka ci bashi baka biya ba, Allah ya ce baka shiga aljanna ba sai an biya maka. To wannan kam ka saci kayan mutane, ka sa an kashe mutane ko an kashe mutane, ya shiga ana kashe mutane, menene wanda irin mulki ne wannan? Duk wani ka ba mulki ya ci, in duk wani sata ta naira ɗaya a local government, ba wai ta mutum ɗaya sata ba, ta mutane da yawa ne a local government. To balna a jiha, balna a tarayya. To duk irin wannan abubuwa ne wanda yake ya kamata ko kai da ko kai da ni na riga na yi imani. Ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi imani duk abin da Allah ya aiko annabar shi, wallahi a kansu nake so in cika da imani. Amma ba na wani tantama akan irin wannan cewa wallahi ina yi musu nasiha ne don su zo su rarrashi bayan Allah, su ga ta wannan hanya su bi su mai musu da abin da suka zalunce su.